Ita wannan ta turo tambaya cewa ta yi mafarkinta a wani lambu wanda lambun yana cike da koren bishiyoyi da a shuke-shuke ne kala-kala koraye a cikin lambun. Ta yi mafarkinta kuma tana karanta Alƙur'ani a cikin lambun. To da ta yi mafarkin tana karanta Alƙur'ani kuma sai ta ga tana ta ƙoƙarin ta karanta ta furta harufan Alƙur'anin daidai, ta dinga karatun daidai. Ta ce amma bakinta ya gagara yi daidai, bakinta tana yi tana ɗan kuskurewa haka, sai kuma yadda tana gyara mata.
Da tajwidi, gyara mata tajwidi.
Yawa, na'am, ko gyaran da tajwidi.
Wai gyara da tajwid. Eh, take gyara mata.
Oke, yarinyar nata tana mata gyara da tajwidi. In an ce da tajwidi to gyara mai kyau kenan sosai, ba gyaran da ya zama shi ma dai je kana yi ka ba ne. Mun fahimta? To alhamdulillah, shi mafarkin lambu idan an yi shi yana nuni ne zuwa ga ita matar, idan ta ga tana shiga lambun ne, ko ta ga za ta shiga lambun, ko ta shiga, ta ga lokacin da ta shiga, to za ta shiga wata ni'ima ne ta Allah subhanahu wa ta'ala da wani ci gaban rayuwa da wani biyan buƙata da wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa. Amma tunda ta riga ta ganta a cikin lambun ne, to ana nuna mata cewa akwai wata ni'ima da take ciki a cikin rayuwarta, sai dai kuma akwai ɗan wasu a ni'imomi da bata lura da su ba, ko ɗan wasu kusakurai da take yi a cikin rayuwarta. Ƙila ya iya zama zamantakewa ne ta gidan mijin da take ciki. Ƙila tana cikin ni'ima ne a gidan mijinta da kwanciyar hankali, amma kuma tana ɗan yin wasu abubuwa wanda kamar yin su kuskure ne. To ana buƙatar ta yi ƙoƙari ta gyara. In kuma ba a wannan layin take ga tana yin kuskure ba, to ƙila tana wani harka na kasuwanci ko kuma wasu uzurruka na rayuwa wanda suke na ci gaban rayuwarta ne da ɗaukakar al'amuranta, to kuma sai zama akwai abubuwan da tana yin su ba daidai ba, ko kuma dai a layin ibadarta akwai wani abu da take wanda Allah yana so ta gyara. Matuƙar dai ka ganka a cikin lambu kana cikin ni'ima ne mafarkin yake nuni. To kuskure kuma a karatun Alƙur'ani yana nuna wani ci gaban rayuwarka ko wani setin da kake kai akwai alamar kana ɗan bauɗewa, baka tafiya akan daidai. Don haka ana umartar ta ta ɗan yi wani bibiya akan lamarin rayuwarta, abubuwan da take yi na kuskure ta gyara domin kar wannan ya raba ta da ni'imar da take ciki. Wannan shine, wallahu a'lam.